Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
A Your Excellency, kamar yadda ne shinhiɗa, mafi akasari mutane ba su yarda lalurar ga da gaske haka ta ba. Wasu suna ganin cewa kila kawai kana driving passion na ka fito ka ɓata lokacinka da komi ka yi abin da kake yi. Wasu suna ganin ma wani ya turo ka, don akwai masu ra'ayin cewa kawai ba wani ba ne, tsohon gwamna Yarima ne ya turo ka ka tada ƙura. Akwai masu ra'ayin cewa ma a'a, daga ƙarshe kana wannan abun ne don a jawo ka a baka mukami na siyasa. Amma matakin da ka ɗauka kwana 2 zuwa 3 yanzu ya nuna ma al'umma cewa tunanin da suke yi maka to ka saba hankalin mutane. Wai kana ganin wannan baka ɗauko rigima babba ba a jihar Zamfara, takara da gwamna mai ci wanda an riƙe da madahun iko, wanda an da gwamnati, kuma ka jagoranta jam'iyya?
To in ka kalli jihar Zamfara, abin da ake nuna mana yanzu, Allah ba shi yake ba da mulki. Kowa yana tsoron ɗan adam. Kowa yana tunanin wane zai iya sa in ci, wane zai iya sa in waɗi.
Subhanallah.
Shi yasa ake ganin to niyya zan yi. To ina tabbata ma mabiyana da mutanen jihar Zamfara, Allah mana sarki yana cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhadhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Idan Allah ya baku nasara, ba mai iya samu sama gare ku. Idan kuma ya kaskantar da ku, to ba mai iya baku nasara kuma bayan shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah man sarki yake cewa duk wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya yi tawakkali ga Allah, to Allah ya isan mashi. Sannan Allah ya rubuta kaddarawa a dukkan komai. Dan ɗa nake na mafi yawa 'yan siyasan nan, ta wani gefe ma jika nake gare su. Amma Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan lokaci da wannan rana da idan ana maganar mutanen da suke tsayawa a kan bakansu da abin da suka ce za su yi saboda al'umma, Allah madaukakin sarki muna kyautata zato mu tsaya cikin shi kuma mu mutu cikin wannan al'amari. So ba zan shiga cikin gehen masu cewa an turo ni ba, ita rayuwa za ta yi nata, ita gaskiya za ta yi nata. Na fito siyasa, Allah ya shaida ya sani, babu ranar da nake tsaya ba gaskiya nake faɗi. Sannan ni ba za a ce mani ko tsintacce ba ko wani abu.
Gaskiya.
Duk wanda ya sani ya san ina da sana'ata, ina da hidimata, kuma Allah ya taimake ni na samu ilimin Muhammadiyya da ilimin makarantar boko. So tunanin wani ɗan da wani ɗan siyasa ya turo da yanzu ba a kawo yanzu. So abinda ya sa na fito siyasa na faɗa maka tun tafiyar An mance da talakawa, an mance da yadda ake yin gwamnati, an mance da albarka da arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba jihar Zamfara.
Ƙwarai ku.
An mai da hankali ga duniya, an mai da hankali ga almandahana, an mai da hankali ga wawusu na a zauna, kuma abubuwan duk sai suna ƙara lalacewa. Mutanen da muke tunanin za su yi tsaye saboda talaka, sai gobe a waye gari aljihunsu suka yi. Idan ba mu tashi ba yanzu, Allah ba turo wasu mala'iku zai yi ko wani abu.
Kuɗi ne.
Cikin Suratul Ma'ida akwai ayar kullum da take mani daɗi in na karanta ta. Allah manzo ke cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah manzo ya ce ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka kafirce ma Allah manzo sarki, kuka kafirce ma ni'imar da ya, to da sannu zai taso da wata al'umma wadda za ta yi jihadi saboda shi, wadda za ta kyautata ma musulmi, ta yi tausasa ga musulmi, sannan ta ƙarfafa ga abun banza da kahirci. Kuma wannan falala ce da Allah maɗaukakin sarki yake ba mutane. Sunna Allah ce, idan ya ba ku ni'ima kuka kafirce, sai ya ɗauko wasu da kuke tunanin ba kowa ba ma, kuma sai ya ba su wannan ragama. Siyasar jihar Zamfara mun san asalinta, addininmu, al'umma. Ita aka tallata muna tun 2000 har aka zo 2007, har aka zo 2011. Daga nan sai abubuwa suka fara fayyakewa saboda an samu duniya. Allah maɗaukakin ke cewa cikin Suratul Baqara ga sahabbai lokacin da aka je yaƙi, laqad sadaqakumullahu wa'adahu istahussunahum bi'idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'd ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Allah ya ce Allah ya gaskata muku alƙawalin shi, Ya yi gaskiya ga alƙawalin da ya maku na nasara lokacin da kuka kora su, har sai da kuka yi jayayya tsakaninku. Bancin kun ga abun duniya, kun ga ganimar da kuke so. Kun taso kun ce shari'a, kun taso kun ce al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya ba ku mulki, ya makkana ku a doron ƙasa, ya ƙwace mulki ga hannun waɗanda suke ganin su suke da sama da ƙasa 2011 ya ba ku. To sai kuka samu dukiya, sai kuka mance da Allah Maɗaukakin, sai kuka koma rigima tsakaninku da junanku. Sai ya zama mutanen da Allah kuka rance da Ƙur'ani haƙƙinsu za ku kiyaye, sai kuka zubar da su. To sai Allah ya gwara kanku.
Thunder Blows Online TV.
Thunder